Mawaƙi Soja Boy ya shiga bakin jama'a sosai a kwanakin nan saboda yadda yake mu'amala da matan Turawa da kuma irin abubuwan da yake haskawa a waƙoƙinsa, waɗanda mutane da dama ke cewa sun saba wa al'ada. Duk mun san cewa influencers na taka rawa a yadda matasa ke gudanar da rayuwarsu. Shin me yasa Soja Boy ya bullo da wannan salon? A yau za mu samu amsa. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallo, barka da zuwa shirin Mahangar Zamani, shirin da ke lalubo muku batutuwan da suka fi trending kuma mu yi magana a kansu. Soja Boy ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan da aka fi magana a kansu a shafukan sada zumunta a arewacin Najeriya saboda yadda yake haska mata a bidiyoyin sabbin waƙoƙinsa, lamarin da ke janyo masa suka sosai, da kuma rawar da yake takawa a shirin 90 Day Fiancé, inda yake soyayya da matan Turawa. A yau za mu ji irin abubuwan da Soja Boy yake so ya cimma da kuma yadda yake ɗaukar sukarsa da ake yi. To madalla, barka da zuwa Soja Boy shirin Mahangar Zamani.
Thank you so much. Na gode, Hajiya Mai Shanu.
Yau fa Sakwata sun mamaye wannan Mahangar Zamani. Ko ina Sakwatawa ne.
Sakwatawan Shehu.
Gaskiya ne. To barka da zuwa shirin Mahangar Zamani. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bar kawai kai tsaye in je maka ga tambaya wacce na san yawancin mutane ita suke so su ji. Kwanan nan an ga ka bullo da wani sabon salo na yin wasu sabbin abubuwa a cikin waƙoƙinka na haska mata da dai sauransu. Shin me yasa ka fara yin haka?
Dama ai haska mata a waƙa ba sabon abu ba ne. Maybe dai salon yadda nake haska mata din a waƙa shine ya zamo sabon abu, wanda ni ina ganin kamar ba mu yi wa kanmu adalci ba mu Hausawa. Amma da na yi ƙoƙarin in ja ra'ayin mutanenmu don yin abin da ya dace akan waƙa, saboda ni a tunanina da kuma abin da na yarda da shi, idan ba za mu yaudari kanmu ba, bayan da za a yi ka musuluntar da waƙa. In kuma ka ce eh a ai waƙa musulma ce in dai baka yi kiɗa ba, to yanzu wata waƙa ce kake ji wadda ba ta da kiɗa? So saboda mafi yawancin mutane abin da suke faɗa kenan. To kuma a kowace waƙa da ake yi ta Hausa ko ta Ingausa ce ko ta fim ce, dole zaka ga mace da namiji. So amma sai zamo abun ba a gamsar da mutane kamar cewa waƙan ake kamar yadda duniya take, kamar yadda Larabawa suke, yadda Indiyawa suke, yadda Yarbawa suke, yadda Ibo suke. So kuma ni mutum ne wanda irin a harkar ta entertainment na kai wani peak na duniya, wanda ina ganin show na is the biggest show yanzu ko a America. So kuma abin nan muna yi ne don neman kuɗi, don neman abinci. Duk wanda yake fim da waƙa ba zai ce ya fito ne yana da wani abu bacin face neman kuɗi. Sai ni ce kawai ni zan yi nake ganin kamar ya kamata. Na san an koma gefen addini ba gyara abin nake ba. Shine abin da nake son kullum mutane su dinga fahimta.
Don mutane da dama shine babbar wato matsalar su, su ce ai abubuwan da kake yi na kuma sabon salonka yana saba wa addini da kuma al'ada.
To wanda ake kallo din baya saba wa addini? Wancan din a matsayin ki na musulma yanzu, wancan wanda ake halak ne?
Ni ba zan amsa ba, amma ai kai ne mawaƙin, saboda haka kai ya kamata ka amsa mana. Wayannan abubuwan da kake kai baka ganin kamar sun saba wa al'ada da kuma addini?
To ai ban taɓa halartar da su ba. Ni na yarda sun saba wa addini. Ni ban taɓa cewa halak ba ne. Ni da fim da waƙa ban taɓa cewa halak ba ne. Amma yanzu mun bar wa 'yan kallo ko kuma 'yan comment section su faɗa. Akwai aya ko hadisi ko wani ijma'i na malamai da ya tabbatar da cewa fim da waƙa halak ne?
Ai ba wai fim da waƙa ba ne matsalar. Babban matsalar ita ce sabon salon naka da ka bullo da shi, kamar na nuna mata kamar kusan tsirara haka.
Oh, tsaya mana. Ni fa ban ce halak ba ne. In akan wannan za mu yi musu an ci ni da yaƙi. Ni ban taɓa faɗa ni ce wannan abin da nake halak ba ne.
Yanzu dai
Ban kuma ce addinin musulunci ya yarda ba, amma kuma at the same time addinin musulunci bai yarda da wanda ake yi ba kafin nawa. In kuma an ce ba haka ba ne, a ƙareta ni. Da wancan din da wanda nake yi duka haramun ne direct.
Kowaye ko yake cikin harkar ne, in dai akwai mace da za ta zo ba muharrama sa ba, kai ba ko muharrama ka ce yadda ka zo ka dinga rawa da ita? I don't think so. So ba ina ƙoƙarin in claim right ba ne. Ni yanzu ba na son rigima, saboda na farko ni dai dan arewa ne, arewa ma asalin arewa, dan mafi yawancin arewa zaki samu akwai Banife ko akwai ni ba Sakkwace ne, babana dan Sokoto, mama ta yar Katsina. So kuma na fahimci cewa abun yana ƙoƙarin kawo wani rigima da hargitsi tsakanina da abokanan zama da kuma mutanen gari. To su yi haƙuri, sai haƙuri. Ba na halartar da shi ba ne ba, kuma na ce wai kawai dai ni tafiyar ta wacce ta neman kuɗi na, yanda na ga yanda abu yake a duniya. Akwai Sharukan musulmi ne, yana yi ba a zage shi ba. Akwai DJ Khaled musulmi ne, yana yi ba a zage shi ba. Akwai Naira Marley musulmi ne, yana yi ba a zage shi ba. Akwai su Reminisce, su marigayi Sound Sultan, duk ba a zage su ba, amma ni na an zage ni. In an yi magana sai a ce kai Bahaushe ne. To Bahaushe shi yana da bambanci ne a gurin Ubangiji sauran yare? A ina ganin akwai sauran yaren da suka fi a gurin Ubangiji akan addinin Musulunci su zamo Larabawa, saboda su aka zaɓi fiyayyen halitta, aka fito daga jinsin su, su aka saukar da Ƙur'ani da yaren su. So ba ina ƙoƙarin in yi legalizing abun ba ne, amma abin da nake nufi shine a kodayaushe ne magana sai a ce ai kai Bahaushe ne. Na yarda ni Bahaushe ne, kuma ni musulmi ne fa. Kuma mafi yawancin wannan suke faɗa cewa fa ni Bahaushe ne, ni musulmi ne, in suka ga abubuwan da na gani ba lallai ba ne masu ci gaba da musuluncin. Ƙarfin imani na ba ma irin da sauran mutane ba ne, saboda ina shiga gurin da ni kaɗai ne musulmi, amma sai na cire dadduma ta na yi sallah.
Masha Allah.
So ba ina magana ba ne akan addinin Musulunci, saboda ni ina ganin idan aka kawo magana addinin Musulunci a gurin entertainment, izgili ne. Kayo addini izgili, saboda ba su haɗa hanya ba, kuma ba za su taɓa haɗa hanya ba. Addini daban, harkan fim da waƙa daban. Idan kun ce, "Oh, kada ku ɓata mana namu," okay, na ji, ba zan ɓata ba. Ni dai haka ne choosing zan yi kayana, zan ci gaba da yin kayana, mai so ya kalla, wanda baya so ya bari. Amma fa ba ƙoƙarin ɓata ma tarbiyya nake ba.
Za mu dawo kan wannan maganar, saboda mutane da dama suna ganin kamar a matsayinku na influencers, you're an influencer. So kana influencing yadda matasa suke tafiyar da rayuwarsu. Ka gane? So amma za mu dawo kan wannan anjima, bari mu koma tun farko. Soja Boy. Ka sha faɗan cewa kai soja ne da ka zo yanzu ka zama mawaƙi, ka zama entertainer. Shin ka faɗa wa masu kallo ya ka shiga wannan sabon fagen naka ne?
Eh, so actually tun ina yaro ni ina son harkar fim da waƙa. Tun muna kallon irin Indian film ɗin nan, a kowane Indian film zaki ga akwai waƙa a ciki. To a nan gurin na fara developing din interest akan abun. Na zamo duk aka yi kalli film na India, in aka tashi na har da ci wakan, kin gane? So daga nan kawai as I keep on growing sai na fara tunanin this is something I can actually try, zan iya gwadawa in gani. So a lokacin gaskiya ma gaba ɗaya Sokoto ba studio, sai dai in je Kano in yi waƙa in dawo. Wani lokaci ma akan trailer nake tafiya. Na je Kano akan trailer don in yi waƙa in dawo, ya kai three times if I can remember. That was early 2004, 5, 6. So da haka da haka da na zo Kano da sunan zan yi fim, abun bai yiwu ba. Akwai wani babban yayana marigayi a Sadiq, shi ya fara shiga soja a gidanmu, Allah ya ji kansa da rahama. Daga Kano din da abun bai ba sai na wuce Bauchi na zauna gurin shi. Daga gurin shi na ƙara dawowa Sokoto, sai na duba na ga abun ba zai yiwu ba. Ban daina son abun ba, amma irin lokaci ya zo a matsayina na ɗan talaka dole in tashi in nema. Kawai sai na ɗauki takardu na je na shiga soja. Da zan shiga soja ma na riga na yi calculating, na riga na ga cewa okay, gidanmu akwai soja, mamanmu ba ta so in je in yi aikin soja ba, kuma ina neman abin da zan taimaki kaina. So ina mai tabbatar miki duk duniya ba wanda ya san cewa na je training sai da na pass out. Ba aboki, ba uwa, ba ƙane, ba waye. Kawai na ɗauki takarduna na je ne exercise. Allah da ikonsa na samu aka yi shortlisting ɗina a cikin waɗanda suka samu. Na je muka yi training. Sai da ne pass out na dawo na sa uniform aka san cewa eh lalle na je na yi training ɗin soja. So bacin haka sai aka yi posting ɗina Kwantagora. Daga Kwantagora na haɗu da wani, he's a retired now, ana kiran shi at that time he was a Lieutenant Colonel Omelo ne ko Colonel Omelo. He retired as a general. Shi ya fara bani dama na zo Kaduna ne karatu na ND ne HND while I was a soldier. So lokacin da na dawo shine na zo na ci gaba da yake dama mutum ba ka raba shi da abin da yake so ba.
Ka ci gaba da waƙa.
Ci gaba da harkan waƙa na da fim. So ta haka haka ina cikin fim, ina cikin aikin sojan, ina fim, ina waƙa. Wani lokaci zan dan tara kuɗi ma har in yi producing fim haka.
Masha Allah. Kwatsam kana cikin wannan kawai sai aka ganka kawai a 90 Day Fiancé. Daga sama kawai.
Mutane da dama suna ta tunanin, shin ya aka yi Soja Boy yana Najeriya ya samu shiga wurin Turawan nan har aka tsinto shi aka sa shi a cikin wannan shirin, ba season ɗaya ba har seasons guda shida? Ya aka yi ka samu shiga wurin su? Ya aka yi hakan ya faru?
To ai kin san ba abin da fi ƙarfin Allah. Tun da ya iya ba mu rayuwa mai numfashi, to me ne wani abun masarufi na rayuwa kuma wanda zai gagara Allah? Ni kawai abin da zan ce, Allah da ikonsa ya ga irin wahalar da na yi, kawai ya taimaka min, kawai ya bani wannan dama. Saboda gaskiya duk duniya ni bani abin da nake da passion akai irin fim da waƙa. So na wahala wallahi a harkan fim da waƙa, na yi mugun wahalan da zai iya ɗaukar mu daga nan har wani lokaci. Na sa kuɗi ban taɓa dawowa da uwar kuɗin ba. Na yi fina-finai, na yi waƙoƙi, ban taɓa dawowa da uwar kuɗi ba, balantana riba. Kuma ban taɓa zama discourage ba. Na taɓa yin fim na kashe 1.7 million naira, kuma a lokacin albashi na 55,000 ne, amma haka zan tara kuɗi sai ya kai wannan kuɗin. Kawai Allah ne ya duba irin wahalar da na yi. Kin san kuma idan kana nema akan abu baka mutu ba, baka dina ba, to me there is every tendency za ka yi succeeding. Duk yanda ni mutum zan ga ya nema ya rasa ya rasa, in dai bai dina neman wannan abun ba kuma bai mutu ba, insha Allah zai samu. So kawai na ci gaba ni da wahalar da na yi, na yi ta asarori, na yi ta wai kawai Allah ya dube da idan rahama, kawai ya bani dama.
Wani ya maka hanya ko kai ka neme su?
No, a waya na ne. A waya na ne, kaman article ne kawai passing through. Lokacin da nake feeling abun ma, lokacin da na ga abun na ɗauka scam ne. Saboda ni da nake ƙoƙarin in zama wani a recognized artist a Nigeria, na ga abun da duniya take yi. So da na ga abun ce a'a, 90 Day Fiancé, kamar irin an advert na article haka yana wucewa. Kawai na taba, da na taba abun da ya dinga leading na, ina feeling ina dariya. Ce wannan kuma yau ni za a yi wasu scamming. Allah da ikonsa ina yi ina ci gaba yana leading nawa through har na kai ƙarshen inda zan yi submitting. Na yi submitting. I think na fara applying around 2 p.m. na rana, amma na gama kusan ƙarfe 2 dare saboda forms ɗin da yawa. So bacin na yi submitting, that was either September or October 2018. Around April 2019 kawai sai na ga reply nasu. Still ban yarda ba. At the end dai kawai wanda yake min magana ɗin a email sai ce bai ni fa ban yarda ba, wannan abu ina ganin shi kamar scamming ne. Saboda haka in ya tabbatar da cewa da gaske ne, ya turo mun WhatsApp number na shi, zan yi saving, zan kira shi a WhatsApp call video, I want to see him. Sai ya ce okay, ya turo mun. I can remember his name was Matt. Ya turo mun sunan, ya turo mun a number shi, na kira shi kuma na ga shi ne, ce it's not scam, it's real.
To ta haka dai ka samu shiga dai.
Yeah, ta haka, ta haka.
To wani abu da yake jan hankali sosai game da wannan seasons ɗin da ka yi a 90 Day Fiancé shine soyayyar da kake yi da matan da suka manyanta kamar su Baby Girl Lisa da su Kimberly. Shin da farko ma dai soyayyar gaskiya kake yi da su?
So akwai wani abin da ke faruwa a gurin Malam Bahaushe da ba fahimta ba. A duk lokacin da aka ce Malam Bahaushe yana cikin wata tafiya, idan har an amince an yarda yana cikin tafiyan, to still shi za a rina. First of all, ni kaɗai ne mutum na farko a history na TLC da na yi applying daga waje na samu. Ideally ɗan America ke applying ya kawo wanda yake wajen America. But God knows that I was the person da na yi applying. Da na yi applying na kawo ta, which was Lisa.
Amma Lisa soyayyar gaskiya kuka yi da ita?
Ba na gaske ba ne, mun san juna da Lisa.
Wato acting ne kenan.
Eh to, ba zan kira shi acting ba. At first Lisa tana sona, which is normal.
Mutane da dama a lokacin suna ta faɗan cewa ai waɗannan matan su Lisa, su Kimberly, su waye, saboda kuɗin su kake bin su. Haka aka yi ta cewa.
Kin ga gidansu a fim ɗin, kin ga gidana a fim ɗin. Sai ki justify ɗin waye ne, ba ina kiran kana ina da kuɗi ba, amma Kimberly dai da Lisa daga America na fi su rufin asiri.
To Allah ya kyauta, Soja Boy. Ɗazu ka yi magana ka ce kai ga kamalan Bahaushe ya za ka yi soyayya da Baturiya, haka ka ce ko? To zan so in ji, shin Baturiya za ka aura ko Bahaushiya, ko kana ma da budurwa? Amma bari mu je mu ɗan sha ruwa mu ɗan huta tukunna mu dawo sannan mu yi wannan magana ko?
To ya kamata, ina buƙatar wannan, ku bani insha.
Gaskiya ne. Masu kallo, ku dakace mu sai mun dawo. To masu kallo, mun je mun sha ruwa, Mun dan sarara kaɗan. Barkan ku da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tare ne da Soja Boy aka Sakwatawan Shehu. Duk mu ne ko? Ɗan garinmu.
Mu ne nan, mun ci su da yaƙi.
Gaskiya ne. Na san kafin mu tafi hutun rabin lokaci na ce zan tambaye ka game da love life ɗinka, amma kafin nan mutane da dama suna ta tambaya su ce sun ga kayi soyayya da Lisa, kayi soyayya da Kimberly, me yasa sai waɗanda suka manyanta kake soyayya da su ne a cikin wannan shirin?
Point of correction. Ba na yi soyayya ba, na yi fim da su. Fim muka yi.
Ba soyayya ba ce.
Contract an ba su sun karanta, contract an bani na karanta. Sun yi negotiating ɗin kuɗin da za a biya su, na yi negotiating ɗin kuɗin da za a biya ni. Mun yi mun gama, an biya kowa, an biya su, an biya ni. Wani magana soyayya a aji ta. Waɗanda ba su sani ba su sani. Ku je ku kalli program ɗin 90 Day Fiancé daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, an yi mata da miji sun fi 100. A cikin 100n nan yanzu 20 ba sa tare. Babban platform ne wanda mutum zai zo ya samu dama, ya samu kuɗi, ya ci gaba da zama celebrity na samun kuɗin shi. Na samu ina damawa, sun samu suna dama. Mafi yawancin su inda suke zuwa gurin regular people ne. Ni kuma I've been on the entertainment all my life. Saboda haka ya kamata I should work smart. Shi yasa in na zo da tsohuwa muka yi, ko baka son ka ga tsohon ko baka son ka gani, zaka so ka kalla ka ga me zai faru.
Wato strategy ne ke
Strategy ne na business, kuma is working for me, alhamdulillah.
To bari mu dawo kan love life ɗinka. Ga ka matashi, in ji 'yan matan da suke kallo a social media, ina ganin suna cewa son kowa kin wanda ya rasa.
Anya suna
Shin, eh mana, suna faɗa a comment section.
In dai ma ba ku suna, ku haƙuri ku so ni, ni naku ne fa.
Shin kana da budurwa, sannan budurwar Bahaushiya ce ko kuma Baturiya?
Gaskiya my relationship status is censored. I don't want to talk about it.
Baka so ka yi magana?
Ba na son yi magana akai. Ni dai namiji ne, kuma insha Allah very soon zan yi aure, amma ba zan faɗa ba ko Baturiya ce ko Bahaushiya ce.
To mutane da dama suna ganin kamar kai matan Turawa kawai kake so. Ka faɗa wa masu kallon mu spec ɗinka mana, wace irin mace kake so wadda zaka iya zama ka aura?
A mace da nake so kawai wacce take so na, wacce take da tsoron Allah, wacce idan yara sun zo duniya za ta koya musu addini na Musulunci da tarbiyya irin ta Malam Bahaushe. In sun ga dama sun zama wani iska kamar ni, fine, amma dai a ba su basic, saboda shi mafi yawanci iskanci ganin shi ake, ita kuma bautar Ubangiji Allah kake wa. So sautari za a kalle ka dan iska, amma kuma wanda ke ma kallon dan iska kila a gurin Ubangiji ma ka fi shi. So life ne, kin gane? Yanzu akwai mutane da dama da suke kafarta ne, suke waye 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 waye, amma ba su isa su faɗi illa ta ƙwaya ɗaya ba sai sun je gurin kallon abin da ne.
To Soja Boy, bari mu dawo game da videos ɗin da kake waɗanda suka sa yanzu idan ka saki abu a social media suna yawan tada ƙura su janyo cece kuce. Shin yanzu nan ka faɗi cewa ka san daidai, ka san abin da ba daidai ba. A cikin watanni da suka gabata kafin watan Ramadan ka ce za ka saki wata waƙa, ba zan faɗi sunan waƙar ba.
Tsokana ce kawai.
Eh, ka ce za ka saki wata waƙa a cikin watan Ramadana, waƙar da ta ƙunshi tsaraici da dai sauransu. Mutane da yawa suna ta mamaki su ce "Ah, Soja Boy yana yawan faɗin cewa ya san addini, ya san me daidai, ya san me ba daidai ba, amma kuma kamar da gangan kake yi." Shin me zaka ce ga waɗannan mutanen?
To ai addini Allah yake wa. Sannan duk abin da zan yi da abin da su mutanen za su yi kafin mu duka mai Allah ya sani. Ina harkar ne yadda nake ganin kaman ya kamata in yi, amma magana ta gaskiya shine fito da nace zan yi in saki wannan waƙa a lokacin na Ramadana, na san cewa abin zai taɓa mutane, kuma na zo na ba da haƙuri, kuma na zo na ɗaga sakin wakan sai bayan Ramadan. So maybe lokacin, kin san lokaci idan aka addabe ka sai ka ji ziga, sai ka ji ma kawai me zai faru. So amma na yi regretin faɗin maganan gaskiya, kuma a matsayina na Bahaushe ɗan Arewa ina mai ba da haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara irin wannan izgili ba a cikin watan Ramadana, duk da na san Allah ake wa laifi, kuma shine mai yafewa, amma na san zai tunzura mutane su ji. So ina mai ba da haƙuri da wannan, ku yi haƙuri, kuma insha Allah shi ma Ubangiji ya ga zuciya na, ya san na yi da dama, in Allah ya yarda kuma zai yafe mu, ko in ce ya yafe mu.
To madalla. To masha Allahu. Kaga abubuwa da dama da kake akan social media kamar videos ɗinka na waƙoƙinka da kuma yadda kake hulɗa da Turawa da saura. Wasu suna ta cewa kana yi ne don 'yan kudu ko Turawa su karɓe ka. Shin haka ne?
To ai bana neman, maybe sai dai yan kudu su karɓe ni, amma Turawa ai sun karɓe ni.
Kana yi don 'yan kudu su karɓe ka ɗin kenan.
I mean, ba ina yi don yan kudu su karɓe ni ba, kuma ina yi don yan kudu su karɓe ni. So ni ina yi ne saboda su yan kudu su fahimci cewa okay, ba ina neman su jawo ni ba ne, a ina son ne su fahimci akwai wani wanda ya fahimci ake yin abun, kuma yana ƙoƙarin yin abin da ya kamata a yi.
Saboda zaki ji kullum in mawaƙan mu na arewa ko kuma an harkar zaka ji ai ba a yi da mu, an wuce mu. To ya za a yi da mu? Ba man yanda ake yi.
Wato kana faɗa wa masu kallo cewa ka kusan koma cikin 'yan kudu tsundum kenan.
A'a, ina arewa.
Kana arewa.
Kawai so nake a matsayin ɗan arewa in yi abin da duniya za ta kalla. Kamar yanzu da na ji ne 90 Day Fiancé din program din, yanzu haka ana nan ana airing kusan shekara 6 yanzu, duk za su yi sun kira ni.
To ka san a farkon shirin nan na yi magana game da cewa kai influencer ne, duk abin da kai wasu za su yi koyi da shi. Babban dalilin da ya sa mutane da dama suke ta cewa bai kamata kana yin wasu abubuwa ba saboda matasa na kallon ka, su ma za su yi koyi da kai. Me za ka ce kan wannan?
To waɗanda suke ganin na ba daidai ba su yi haƙuri, ba za a sake ba.
Amma ka yarda da cewa kai influencer ne, za ka iya nuna wa matasa cewa su ma su yi haka?
Eh, na yarda da ni influencer ne, amma magana ta Allah, ba a yi adalci ba a ce kai zaka nuna mutane yadda za su yi rayuwa. Ba a yi adalci ba. Saboda in ka ce ni influencer ne, su yan kurun ba influencer ba ne? Ba ka kallon su? Abin da suke ko kwata ina yi? Maganar influencer ba ta so ba. Influencer bai zamo don ya koya wa mutane ba. Influencer entertainer ne, public figure ne. Yana da wani abun da yake special don yin entertaining naka. Yanzu kayan mun adalci, ka je ka tara kuɗi, ka je ka yi aure, Allah ya albarkace ka da zuri'a, ka ci ni zan ba su tarbiyya? Kayan mun adalci? Kai fa ka je ka tara kuɗinka, ka yi aure, ka zo ka zauna da matanka, Allah ya albarkace ku da yaro, sai ka ce Usman zai bashi tarbiyya.
Amma abin da mutane suke faɗa shine a matsayinka na public figure, wannan ya ƙunshi aikinka ne.
Saboda ina fim ina waƙa.
Ba wai baiwa mutane tarbiyya nake faɗi ba.
A'a, ba aiki na ba ne. A'a.
Mutane za su kalle ka, matasa za su kalle ka, za su yi koyi da kai, za su so su yi abin da kake, kai role model ne.
A'a, ba aiki na ba ne.
Haka ne.
A'a, ni entertainer ne. Ina baka nishaɗi ne. In ka je aiki ka dawo, you are bored, ka kalli waƙata ko kuma kalli fim ɗina. Ni ban yi dan ka koyi ɗabi'ata ba, saboda ɗabi'ata da kake kallo ba ni ba ne. Gani ne yanzu kina magana da ni, kina kira na Usman ko? So ni din ne kenan yanzu, kuma gashi ga yanda muke magana da ke. Amma yanzu in ka je ka kalle ni a 90 Day Fiancé, ba ni ba ne. In ka je ka kalle ni a fim, ba ni ba ne. Rubutu aka rubuta aka bani na hau character din. Shi yasa zaki ga mafi yawancin fina-finai, ba mafi kowane fim ne idan zaka yi a matsayina na Usman za a ce zan yi fim din, ba zan fito da Usman ba. Za a ce sunana a fim din Ahmad. Rayuwar da zan yi a fim din, in na gama fim din, ba ma lalle ba ne in iya tunawa da ita sai na kalli fim din. Sannan kowane fim na duniya da kake kallo haka kake kallon shi. Ya za a yi duk abin da ya dawo gurin malam Bahaushe, sai ku dinga yin abin da zai sa mutumin nan ba zai je ko ina ba. Kuma in aka zo aka ce yau Davido na give away, sai ka zo ka ce oh, Soja Boy zai mun give away. Ta yaya? Baka bani support din da ka ba Davido ba. Davido fans din shi suna kallon waƙoƙi a YouTube ko kuma suna jin waƙoƙi a Spotify ko Apple Music. Kai kuma dan arewa kana jin waƙa a Boomplay ko Audiomack. Idan ya samu mutum 1,000 sun saurari waƙan shi a Spotify ko Apple Music, zai samu kuɗi. Zai iya samu maybe a kaddara a ce $300 in ya samu kan mutum miliyan 1. Kai kuma in ka kalli waƙoƙi na in ka saurari waƙoƙi na Audiomack ko Boomplay, ba zan iya samun $10 ba. Ta yaya za a yi in maka wannan waƙa in dawo ma da shi again?
Gaskiya ne. Da yake ka kawo maganar kuɗi, dama zan zo nan. Kana yawan ikirarin cewa kana da rufin asiri, kai kana da kuɗi.
A'a, ban da kuɗi.
Amma kana yawan faɗan cewa kai kana da rufin asiri, saboda ko ɗazu ka faɗi ka ce.
Laifi ne in ce na da rufin asiri?
A ai ba laifi ba ne, ka bari in kai ka.
To ban da kuɗi. To in ma na faɗa da baya ƙarya ne, ban da kuɗi.
Ko ɗazu ka faɗi ka ce ka fi su Kimberly, ka fi su Lisa kuɗi. Shin ina kake samun kuɗi ne?
A'a, ba kuɗi na ce na fi su ba, na fi su rufin asiri.
Kuma ana yawan ganin ka, shi ne na ce rufin asiri.
Yauwa.
Ana yawan ganin ka kana wasa da motoci da convoys da dai sauransu. Shin ina Soja Boy ke samun kuɗi ne, kuma kana yawan yawon ƙasashe?
I mean, aikin da nake na TLC ana biya na. To kuma in ana biya na, ai mutum aka biya ka, ai in kai aiki aka biya ka, ina ganin daidai ne ka more rayuwanka da abin da, saboda shine burin ka aiki ai. Yanzu nan da kike aiki ana biyan ki duk wata, you know what you gonna do with your money. So rufin asiri nake daban da kuɗi. Ana maganan kuɗi, ya za a kawo magana na?
To yanzu videos ɗin da kake sawa, mutane suna ganin kamar kasan idan ka sa video a YouTube, yawan kallon da aka yi, yawan kuɗin da zaka samu. Shin ko dan ana yawan kallo ne shi yasa ka bullo da wannan sabon salon?
Na fa faɗa miki abin da na fito da sabon salo. Duk duniya tana fim da waƙa yanda kowa yake.
So wato ba don kuɗin ba ne kenan dai.
Ba ina yi ba ne wai dan irin wani ya bani kuɗi, ina yi ne saboda idan ka karɓi a duniyan shine zaka samu albarkan abun.
Menene babban abin da kake so ka cimma ne da irin abubuwan da kake?
Babban burina shine a ce yau an samu dama Malam Bahaushe ta fannin waƙa da fim ya zamo star a duniya, wanda in yayi magana Duk inda za a ji maganan Wizkid da Burna Boy da Chris Brown, mu ma za a ji namu. To za ki ga ko wannan kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya ma ba lalle ba ne a yi, saboda me? In mun yi magana duniya za ta ji. Kamar lokacin da aka yi EndSARS a Lagos, kina ganin akan Burna Boy da Davido da waye aka suka dinga addabar duniya da posting stars ɗinsu, abokanai irin su Jay-Z, Beyonce, waye, Nicki Minaj suka yi posting. Kafin ki ankara, gwamnatin ƙasashen duniya waɗanda suke ruling duniya suka fara wa Najeriya magana. So mu ma in mun samu wannan daman, duk wata matsala da muke gani take faruwa za mu iya magana, kuma duniya za ta ji, kuma za a saurare mu. Amma yanzu in ba ni ba, kaf arewacin Najeriya wa ne zai tweeting ya wuce Abuja? Ni kaɗai ne fa mutumin da zaki samu ina wani abin da duniya take gani. In ne magana wasu za su ga kaman wallahi ba ni ba ne. Wallahi in dai mutum waƙa yake da fim a arewacin Najeriya, babu mutumin da in yi posting, ko a comment section ki je ki duba ki gani, zaki ga akwai Turawa, akwai Hausawa, akwai waye ne. Amma mutanen mu in suka yi posting, zaki ga iyakacin post din baya wuce mai tallar ruwa Abuja, yaro mai tallan gala a cikin garin Lagos akan street. In ka ɗauki wani mawaƙin mu ko kuma wani ɗan fim ɗin mu, in ka nuna masa, wallahi bai san shi ba. Ba tozartawa ba cin mutunci ba, gaskiyan kenan. Saboda ni ina ga miki da abun a ce bana son arewan, zan iya tattara ina ina in bar arewan in koma can da zama. Amma ba hakan nake so ba. So nake damar da ke akwai a gurin. Ana samun kuɗi a fim da waƙa, ana samun ɗaukaka a fim da waƙa, ana samun recognition a fim da waƙa. Yanzu ko Netflix je ki duba, zaki ga fina-finan Yarbawa a Netflix, zaki ga fina-finan Igbo a Netflix, wanda da Yarbanci da amma na Hausa guda nawa ne? Sun yi wata maybe guda biyar ko huɗu. Me yasa? Kuma duniyan nan ta Malam Bahaushe mu muke leading nata. In yanzu aka ce ana wani abu wanda ake contributing ma Najeriya a ƙasashen waje, in kika cire Ahmad Musa, wa zaki kawo? Da ƙwallo da fim da waƙa ba kowa. Ok, maybe mu sa irin su yayan mu Ali Nuhu. Ok, a sa yayan mu Ali Nuhu, yayi ƙoƙari, ya daɗe yana yi, amma ai ya kamata a ce ya wuce inda yake. Ya kamata a ce yanzu Ali Nuhu in yi magana da America da India da ina, sun san shi a yanda muka riƙe shi. Yanzu kin ga an mun ɗauke shi a matsayin king namu ko? To bai kamata a ce iyakacin king ɗaya ba ne a arewacin nan. Ya kamata a ce ya kai wani gurin da ko ina zai tsaya magana, kuma dole a saurare shi, kuma a zuwa. Amma fina-finan ma namu gashi nan, ba za ba mu da wani mutum ƙwaya ɗaya zai ce kai fim ɗinka na Hausa ka kawo in kai shi Netflix. Kin san ko tun yaushe nake son in shiga Netflix?
Amma menene manyan matsalolin da kake gani ake fuskanta a entertainment industry da suke janyo wa'annan koma bayan?
Manyan matsalan kenan. Manyan matsala kenan, content ɗin da kake yi Malam Bahaushe kawai kake yi ma. Saboda haka Malam Bahaushe kawai zai kalla. Wannan abun dai da nake ake zagi na kullum, shi ɗin ne dai entertainment, shi ɗin ne entertainment.
Amma zage-zagen da ake maka ba sa damun ka?
In yi aikin soja shekara 12, in yi faɗa da 'yan Boko Haram a North East, in gama, Allah ya kaddara ban mutu ba, in fito, comment section ne zai dame ni? In kin kula, comment section din bana rufe shi, budewa nake yi. Duk abin da ake post ina gani. In na gana ma zan je Facebook, Twitter, Instagram wani in rufe, bana rufewa. In ka sa data ka ta ₦100 ka zo ka zage ni san ranka, ba matsala.
To a ƙarshe dai Soja Boy, kafin mu tashi wannan shirin yau, wani saƙo kake da shi ga al'umma masu kallon ka daga gida?
To saƙo na ɗaya ne, wanda ne laifi sai haƙuri. 'Yan arewa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Babu wasu shawarwari da zaka ƙara?
To wace shawara zan ba da? Ni yanzu akwai shawara zan ba da arewa ta ɗauka? Babu wata shawara zan ba ɗan arewa ya ɗauka. Kawai dai abin da zan faɗa musu kullun, su yi haƙuri. Kuma in Allah da time zai zo za a fahimce ni, amma ku yi haƙuri.
To shikenan, mun gode sosai Soja Boy aka Sakwatawan Shehu.
AKA Sakwatawan Shehu.
To amma dai ba zai yi mu haɗu in haɗu da ɗan uwana ɗan Sokoto ba mu yi hoto ba ko? Ya kamata mu yi hoto.
A bismillah, mu yi hoto. Mu yi hoto mana ne a ciki.
Yawa. To Soja Boy, mun gode sosai da ka zo shirin Mahangar Zamani ka ba mu labarin rayuwarka, kuma muka tattauna kan matsaloli da dama da kake fuskanta.
Sosai, to na gode ƙwarai da gaske ni ma. Thank you so much for having me. It's a pleasure.
Da fatan muka sake gayyato ka zaka dawo.
A haba, ni naku ne ai.
Gaskiya ne.
Ni naku ne.
To masu kallo, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Kafin mu tashi zan miƙa godiya ga producer shirin nan na yau Aminu Kutama, sai kuma waɗanda suka ɗauke mu bidiyo Umar Isa Ladu da Abba Awalu. Kamar ko da yaushe, ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Sai mun haɗu a episode na gaba.